Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Bismillahirrahmanirrahim. Life Partner kashi na 19. Bayan mintuna ƙalilan ya miƙe ya fita falo. Zaune ya same ta akan kujera tana kallo. Ya zauna a gefenta ya ce, "What comes over you, Jidda? You just change all of a sudden." A hankali ta juyo tana kallon sa, sai kuma ta ce, "Ka je wajen yarinyar ai na sani." Ya kamo hannunta ya ce, "What is your evidence? Ina son ganin ta kamkam, ban yi ƙarya ba, but ai yanzu lokacin ki ne. I can't leave you at this condition." Harara ta ɓalla masa ta zame hannunta a cikin nasa, tana juya kanta ta fara hawaye. Ya rungume ta ta baya ya ce, "Sorry if I hurt you." Juyo da ita yayi yana kallon fuskarta, calmly ya ce, This is our first day as a couple, Jidda. Please don't let shaiɗan deceive you." A hankali ta kwantar da kanta akan kafaɗarsa tana shashshekar kuka. Ya dinga shafa bayanta yana rarrashinta. Ita a duniya yanzu babu wanda take jin haushinsa irin su Anty Khadija. Idan ta tuna ƙullukan maganin da suka bata, sai ta ji zuciyarta na zafi. Ita ma yanzu dama ce ta samu kuma dole ta yi amfani da shi. Babu abin da zai sa ta yarda da su su shanye Yusuf, ita ta tashi a babu. Ƙara shigewa jikinsa ta yi tana lumshe ido. Ya ɗan bubbuga bayanta ya ce, "Are you not hungry?" Ta girgiza masa kai. Ɗago kanta yayi yana kallon idonta ya ce, "Why? Tun jiya baki ci komai ba." Ta sauke kanta a ƙirjinsa ta ce, "I will eat later." Ya ƙara ɗago kanta ya jawo ta jikin shi sosai ya ce, "Then we will eat together later ko?" Ɗaga masa kai ta yi, ya kai bakinsa kan nata ya fara bata hot and romantic kiss. Horn Abi ya yi, Mustapha ya buɗe gate yana ɗaga masa hannu. Bayan ya shigo ya yi parking sannan ya fito. Da ladabi Mustapha ya gaishe shi sannan ya tambayi Abba. Mustapha ya ce bari a masa magana. Daga haka ya nufi apartment ɗin Anty Amina. Ba jimawa Abba ya fito suka yi musabaha yana ta murmushi ya ce, "You are welcome, honorable. Bismillah ka shigo." Da haka suka nufi BQ. A falo suka zauna sannan suka ƙara gaisawa. Abba ya ce, "Bari a kawo maka abin sha." Abi ya ce, "Alhamdulillah injiniya. Ba daɗewa zan yi ba. I have an important meeting." Abba ya ce, "Okay, ba damuwa. Dama 'yan siyasa are always on meeting." Abi ya ɗan yi murmushi ya ce, "Dama wata magana ce ta kawo ni and I wish you will be happy with it." Abba ya ce, "I hope so, honorable." Abi ya gyara babbar rigarsa ya ce, "Dama yau da safe ɗan waje na Ahmad ya zo min da magana ta cewa yana son ‘yarka da aure. Shi yasa na ga na zo na fara maka magana kafin komai." Tsil Abba ya yi yana kallon Abi with shock jin abin da ya ce. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "That is not a problem, honorable." Abba ya ɗan yi murmushi. That is not a problem if I didn't made promise to someone. Na riga na yi wa wani yaro alƙawari and I'm sorry to say so, honorable. Murmushi Abi yayi ya ce, "Don't think you did bad. Cika alƙawari ai abu ne mai kyau. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Abba ya ce, "Amin amin." Tashi Abi yayi ya ce, "To yallaɓai, zan wuce, a huta gajiya." Abba ya bi bayan shi with respect ya ce, "Allah ya kiyaye, a gaida iyali." Har mota Abba ya raka shi sannan suka yi sallama. Bayan ya shigo a apartment ɗin Anty Amina, Mami ce zaune a ɗakinta tana shirya kayanta cikin press. Daga kai tai don ganin wanda zai shigo. Ikram ce ta zauna a bakin gado ta ce, "Mami, kin ga ya Sadiq ya ƙwace min phone ɗina." Ta ce, "Let him give you. Ina yayanku?" Ta ce, "Yana cin abinci a falon Abi." Ta ce, "Call him for me." Tashi ta yi ta fita a ɗakin. Ba jimawa ta dawo ta ce, "Yana zuwa," sannan ta juya ta fice. Few minutes Jawad ya shigo da mug a hannunsa yana jujjuya tea ɗin da spoon. Mami ta taɓa baki ta ci gaba da abin da take. Zama yayi a bakin gado ya ce, "Gani." Ta ce, "Magana nake so mi." Ya ce, "Okay, I'm all ears." Zama tai tana kallonsa ta ce, "I want you to get married." Da sauri ya ɗago kansa yana kallon ta, ta ce, "Yes, ka samo mata, aure za ka yi." Sauke kansa yayi yana kallon tea ɗin hannunsa ya ce, "Okay." Harara ta ɗan ɓalla masa ta ce, "Not just okay, Ahmad. Na gaji da zamanka a gidan nan. Ga gidanka can, kai ma ka yi aure ka koma." A hankali ya ce, "Insha Allah." Tashi ta yi ta ci gaba da abin da take yi, shi ma ya miƙe ya fita a ɗakin. Ta bi shi da harara.
A hankali Jidda ta miƙe a jikin Yusuf, ta ɗauka scarf ɗinta ta saka. Ɗago kansa yayi yana kallon ta ya ce, "Ina zaki je?" Ta ce, "Zan buɗe ƙofa, baka ji ana knocking ba?" Ya ce, "To ke zaki je?" Zama ta yi ta ɗan bata fuska ta ce, "Ai na san Anti Khadija ne." Ya ce, "Let me check." Daga haka ya fito a ɗakin, ta biyo bayansa. Yana buɗe ƙofar falo, Anti Khadija ta shigo tana kallon su. Yusuf ya ɗan yi murmushi ya ce, "Welcome sis, have a seat." Ya ce, "Welcome sis, have a seat." Ta zauna akan two-seater tana kallon Jidda da ke tsaye bayan Yusuf. A hankali ta zauna ta ce, "Ina yini?" Anti Khadija ta ce, "Lafiya ƙalau, ya amarci?" Jidda ta ce, "Lafiya." Anti Khadija ta kalli Yusuf ta ce, "Doctor, ya amarci, ya kuma kwanan amarya?" A hankali ya ce, "All fine." Daga haka ya wuce ɗaki. Yana shiga Anti Khadija ta kalli Jidda ta ce, "Dama sauran maganin nan na kawo miki, shine zaki haɗa shi da na baƙin leda." Tana rufe bakinta ta ciro ƙullun magani ta miƙa mata. Jidda ta ɗan yamutsa fuska kafin ta karɓa ta ce, "Okay, na gane." Anti Khadija ta ce, "Yauwa, idan lokaci ya yi zan yi alerting ɗinki." Jidda ta ɗaga mata kai ta ce, "Okay, ba damuwa, ki gaishe da Umma." Anti Khadija ta miƙe tana lanƙaye handbag ɗinta ta ce, "To sai an jima." Daga haka ta fice a falon, Jidda ta bi ta da harara haɗe da tsaki. Jujjuya maganin ta dinga yi sannan ta taɓa baki, ta miƙe ta cusa shi ƙasan cushion, ta koma ta zauna. Tana zaune ta ji Yusuf ya rungume ta baya. A hankali ya ce, "What are you thinking?" Ta ce, "Nothing." Daga haka ya sake ta, ya dawo gefenta ya zauna. Kwanciya ta yi ta ɗora kanta akan cinyarsa tana kallon TV ta ce, "Yaushe zan koma school?" Ya shafa kanta ya ce, "Next week I think." Ta ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ta lumshe ido. Anta Amina ce zaune a falo tana ta sheƙa dariya. Ikram ce ta fito a ɗaki tana kallon ta ce, "Anti, lafiya?" Mika mata wayar Anta Amina ta yi. Ikram ta dinga kallon pic ɗin Yusuf da Jidda na aure. Duk sai ta ji ba daɗi. Ga wani haushi da ya tsaya mata a wuya. Ta kalli Anta Amina ta ce, "Da gaskiya ya aure ne?" Anta Amina ta ƙara sheƙewa da dariya ta ce, "Aure mana Ikram. Zan so na ga fuskar waccan yarinyar." Taɓa baki Ikram ta yi. Ita dai ta ji daɗi ko banza Rafi'a ta shiga ƙunci. Ta wani ɓangaren kuma ta ji haushi. Don a yadda mafarkinta ya nuna mata ita kaɗai ce mata a gurin Yusuf. Ajiye wayar ta ta koma ɗaki tana jan tsaki. Da sallama Anti Khadija ta shigo ɗakin. Umma ta amsa sannan ta yi hanging wayar da take ta ce, "Khadija, kin dawo ne?" Ta ce, "Na ɗan jima. Na ɗan jima ma ina ɗaki ne." Umma ta ce, "Kin kai wa Jidda maganin dai baki manta ba ko?" Zama ta yi a bakin gado ta ce, "Na kai mata, kin ga a hankali a hankali aiki zai na tafiya." Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To saura kuma ke, dama jira nake na gama da Yusuf. Ki fito da miji ke ma a yi aurenki." Anti Khadija ta ɗan taɓa baki ta ce, "Umma kenan." Umma ta ce, "Ba batun Umma kenan ba. Shekarar ki fa 37, ga Yusuf da yake 35. Ai yanzu kam ke ma sai ki tafi." Anti Khadija ta ce, "Zan tafi ai, akwai lokaci." Umma ta ce, "To Allah ya kai mu, ga Jidda mai 25 ma ta yi aurenta." Tashi Anti Khadija ta yi tana kallon Umma ta ce, "Ni fa har yanzu ban samu wanda raina ya kwanta da shi ba. Ni ina son mijin da yake da kuɗi, na gani na faɗa, kyau, kuma wanda zai so ni kamar ya mutu." Umma ta ce, "To Allah ya kawo miki." Ta ce, "Amin." Daga aka tafi ce a ɗakin. Rafi'a ce zaune a gefen Abdul tana kallon yadda yake limshe ido yana juyi. Ta kamo hannunsa ta ce, "Abdul, zo ko za ka ci abinci?" Ya girgiza kai. Juya Rafi'a ta tana kallon Ummi ta ce, "Ummi, ya ci abinci ɗazu ne?" Ummi da kai kallon ta ce, "Ya ci. Ku fita waje ko zai ɗan sake." Rafi'a ta kama hannunsa ta taimaka masa ya miƙe sannan suka nufi ƙofa. Ummi ta bi su da kallo. Tun dawowanta a Islamiyya bata tashi a gefen Abdul ba. Da yayi motsi za ta tambaye shi ko da abin da yake so. Kana kallon Rafi'a ka san ba ƙaramar damuwa ta yi akan rashin lafiyar lovely brother ɗinta ba. Ummi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta miƙe ta wuce upstairs. Kujera Rafi'a ta ajiye musu a balcony suka zauna. Lokaci-lokaci takan ba shi labari ko kuma ta nuna mishi abu a waya duk dan ya ɗan sake. Kuma alhamdulillah hakan ya masa daɗi sosai. Juyawa ta jin footstep a bayansu. Ganin Ikram ce. Ganin Ikilima ce yasa ta juyo ta ci gaba da abin da bawa Abdul labarin da take. To shi da ma mutumin shi kaɗai maman shi ta hai. Shiru tai ganin Ikilima ta tsaya a kansu ta kama ƙugu. Sorry, yarinyar da take wajen Anta Amina ba Ikram sunanta ba, Ikilima. Na yi mistake ban kula ba.
Rafi'a ta kauda ta kanta ta ce, "Malama, lafiya?" Dariyar ƙarfin hali Ikilima ta fara kafin ta ce, "Na zo ne na miki jaje game da abin da ya faru." Rafi'a ta ce, "Wani abu kuma?" Ikilima ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Wai kina nufin baki da labarin auren Yusuf?" Sosai zuciyarta ta buga, ta juya kanta. Ta ƙi kallon inda Ikilima take. Ikilima ta ce, "To sai a yi haƙuri a nemo wani. Dama na san wahalar banza kike, Yusuf ba tsarar aurenki ba ne." Tashi Rafi'a ta yi cikin fushi ta ce, "Mind your words, Ikilima. Me haɗi na da ke da zaki dinga min irin wannan magana?" Ikilima ta ce, "Ai dama ban ce na haɗa abu da ke ba. Allah ma ya kiyaye in haɗa jini da dangin cuta." Tas tas ta sauke mata mari biyu a kumatunta. Ikilima ta zaro ido tana kallon Abdul da ke tsaye gabanta yana huci. Ya yi pointing ɗinta da yatsa ya ce, "This shall be the last za ki kira mu da dangin cuta. And idan cuta ne, ai daga familin ku ta fito. And let me keep this warning to you. Antina is not your mate. You stay away from her. Idan ba haka ba, you will know the bad side of me." Yana kai ƙarshe ya ɗauki wayar Rafi'a ya wuce cikin apartment ɗinsu. Kai ka ce ba shi ke nishin rashin lafiya yanzu ba. Daga Ikilima har Rafi'a kallonsa suke. Rafi'a ta wuce ciki, ita ma ta bar Ikilima dafe da kwancin ta tsaye. Tana shiga ta samu ba kowa a falon, ta wuce ɗakin Abdul, ta murda handle ɗin ta shiga. Tsaye ta same shi a gaban mirror da towel a hannunsa. Strictly ya ce, ta ce, "Why did you slap her?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Because she insulted you." Rafi'a ta ce, "Don't you ever try to slap her again. Bata girme ka ba ne? Or are you a stupid?" Bai ce komai ba sai ma kayansa da ya fara cirewa. Ta ce, "Kuma ka san Abba won't take it lightly ko? Yanzu da abin da ya faru da wani abu Yanzu da abin da ya faru da wanda bai faru ba za su faɗa mishi. So kake kullum yana yi wa Ummi faɗa? Zai ce fault ɗinta ne." Idonta tab cike da hawaye ta ƙarasa maganar. Ita babbar damuwarta bai wuce fushin umminta ba. Shi yasa yanzu komai zai faru ta haƙura ta shanye. Akan Abba ya yi wa umminta faɗa. Rungume ta ta ji an yi ne yasa ta dawo daga tunanin da ta tafi. Abdul ya kai hannun shi idonta ya ce, "Please don't cry, sister. Insha Allah babu abin da zai faru." A hankali ta ce, "But you slapped her, Abdul Jalal, why?" Bayan ta ya hau bubbugawa calmly ya ce, "Not when they are insulting you, sis. Ba zan iya ganin ana insulting ɗinki na yi shiru ba. Ba ma zagi ba. Wallahi ko kallon banza aka miki ba zan bar mutum ba. Did you know how much I love you, aunty?" Rungume shi ta yi tana murmushi ta ce, "Idan kana so na, ka daina abin da bana so." Ya ce, "Okay." Daga haka ta sake shi ta fita jin an buɗe ƙofar falo. Tunda Abi ya turo Sadiq ya kira shi ya kasa nutsuwa. Ya dinga kai kawo yana tunanin abin da zai je ya ji. Bayan minti 10 Sadiq ya ƙara knocking. Ɗakin ya shigo. Tsayawa yana kallon yayan nasu ya ce, "Abi yana jiran ka fa, yaya." Kai ya ɗaga masa sannan ya bi bayansa suka fita. Falo ya fita ya zauna akan kafet yana kallon Abi ya ce, "Sannu da dawowa." Abi ya ce, "Yauwa, son." Shi ma shiru ya rasa ta ina zai fara masa bayani. Can da ya ɗago yana kallon Jawad da kansa ke ƙasa ya ce, "Na je gidan su Fatima ɗazu. Sai dai kuma the answer wasn't funny. Saboda an riga da an yi wa wani alƙawari. So you don't worry, son. Ka yi fatan Allah ya saka shi ne alkhairinka. Ya kawo maka wata daban." Tunda Abi ya fara magana zuciyarsa take bugawa non-stop. A hankali ya ce, "Amin." Daga haka ya miƙe nufi ɗakinsa. Just trying to control himself. Yana shiga ɗakin wasu hawaye masu zafi suka sako masa, ya yi saurin gogewa saboda rabon da ya yi kuka har ya manta a rayuwarsa. Ya zauna a bakin gado ya kama kansa yana karanto addu'o'i. Bayan few minutes aka buɗe ƙofar ɗakin. Ɗagowa ya suka haɗa ido da Mami. Ya yi saurin sauke kansa ya ce, "I'm having headache." Shiru Mami tai tana kallon sa kafin ta ce, "Since when?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "2 hours ago." Juyawa ta yi ta fita a ɗakin. Ba jimawa ta dawo da bottle water sai cup haɗe da Panadol. Zama ta yi a gefensa ta ɓalla masa maganin ta miƙa masa sannan ta zuba masa ruwa a cup ya haɗiye. Miƙa mata cup ɗin yayi ya ce, "Thank you, Mami." Ta karɓi sannan ta miƙe ta ce, "You rest first. Idan bai daina ba sai mu je clinic." Kai ya ɗaga mata sannan ya ta fita a ɗakin ta ja masa ƙofa. Bayan sati ɗaya da bikin Yusuf, Rafi'a na kicin tana kwashe shinkafa cikin warmer. Wayarta ya fara ringing. Ta fito cikin nutsuwa ta ɗauka wayarta sannan ta koma kicin. Ummi ta bi ta da kallo.
Picking call ɗin ta yi haɗe da sallama. Yusuf ya ce, "How are you, baby?" A hankali ta ce, "I'm fine." Ya ce, "Good, zan zo yau da yamma." Dan murmushi ta yi mai kyau tana gyara zaman phone ɗin a kunnenta. Don tun da ya yi aure sai yau za ta gan shi. Waya dai kwana 3 da aure suka fara yi. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Oh, are you not happy? I missed you more than you know, baby." Cikin sanyin murya ta ce, "I also miss you, doctor." Ya ce, "Worry not, you will see me insha Allah." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya kai mu." Ya ce, "I will call you later when I'm home. Ina driving." "To," kawai ta ce, sannan ta hanging call ɗin tana murmushi. Bayan ta gama ta wuce upstairs zuwa ɗakin ta tattaro hijab ɗinta na hadda ta wuce backyard ta saka a washing machine. Tana zaune tana chat da Amira har ya gama, sannan ta ɗauraye ta yi snipping ta fara shanyawa. Tana gamawa ta ji an yi fakin mota. Leƙawa ta yi ta ga Momi na shirin fitowa. Ta ƙarasa da gudu ta rungume ta tana murmushi ta ce, "You are welcome, mother." Momi ta shafa kanta ta ce, "Thank you, daughter." Handbag ɗinta Rafi'a ta karɓa sannan suka wuce ciki. Haka rayuwar Rafi'a ya kasance, wata rana daɗi wata rana ƙunci. Babu abin da yake ɗaga mata hankali face idan ta kira Yusuf Jidda ta ɗauka, don dole haka ta dinga avoiding call ɗinsa ko za ta samu sauƙi. Don kwana biyu ciwon ta yakan tashi, but not that serious. Hakan ya sa ta yi concentration akan karatunta, ta watsar da shi shi ma. Duk da shi yana ƙoƙarin zuwa ya ganta, amma sam ba ta wani sake masa yanzu, musamman yanzu take shirin yin WAEC ɗinta. Kariya takan zo gidan sosai wajen Rafi'a, ko Yusuf ya kawo ta ko kuma direba ya sauke ta. Sosai Rafi'a take ji yarinyar har cikin ranta. Ɓangaren Jawad kuma, tunda aka saka bikin Rafi'a ya daina zuwa gidan. Kullum wajen aiki yake yini, sai dare yake dawowa. Idan ka gan shi za ka rantse ba shi da damuwa, har wani ƙiba ya ɗanyi ya ƙara haske. Ya watsar da duk wani abu da zai sa ya shiga damuwa. Mami ma idan ya gaishe ta da safe ya fice, sai ta yi bacci yake dawowa. Ba ƙaramin tashin hankali Anty Khadija da ummanta suka shiga ba, ganin maganin su baya tasiri a jikin Yusuf. Duk da dama malamin ya ce a hankali aiki zai yi, amma gashi babu canji tsawon wata 8. Ita kuwa Jidda tunda ta yi ɓari ta shiga damuwa, saboda har yanzu shiru ne, babu alamun wani ciki a tattare da ita. Su ma suna nasu maganin ita da antin, sai dai su ma babu abin da ya canza. Dama da zarar Anty Khadija ta kawo maganin, Jidda za ta tattara ta sa a handbag ɗinta. Idan ta tafi school za ta zubar a titi. Haka ta dinga musu tun farkon bikin ta har zuwa yau. Wani lokacin idan ta tuna auren Yusuf sai ta fashe da kuka. Haka zai yi ta tambayar ta, amma ta masa banza. Anty Amina ma kullum ta je gidansu sai an haɗo ta da magani. Wani lokacin ta yi amfani da shi, wani lokacin ta ƙi. Dan ita yanzu babbar damuwarta bai wuce ta hana auren Rafi'a ba. Wannan karan da kanta ta karɓo magani ta yi amfani da shi da sunan Rafi'a ta binne. Ba ta taɓa shiga tashin hankali kamar ranar da aka kawo lefe ba, ko Jidda ba ta yi haukan da ta yi ba. Yini ta yi tana zarya a falonta, ƙarshe kasa haƙuri ta yi, ta je ta tono layoyin, ta ga suna nan inda suke. Sake rufe wajen ta yi, sannan ta koma apartment ɗinta cike da damuwa. Gashi Abba tun da biki ya rage saura sati 2 ya dawo gida, baya bari ta fita ko ina saboda kullum Ikilima sai ta zo. Wata rana ta kwana, wata rana kuma ta tafi. Ranar Saturday Rafi'a ta gama NECO. Tsabar daɗi, ranar yini ta yi tana bacci. Washe gari kuwa Momi ta haɗo ta taho da mai gyaran jiki aka fara mata. A BQ aka sauƙi matar saboda da safe da yamma ake mata dilka. Tun tana marmarin sa har ta gaji, ga warinsa da ya ishe ta. Ji take kamar ta yi amai wani lokacin. Ana sauran sati ɗaya biki tana kwance a ɗaki ta ji ana knocking. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Waye?" Abdul ya turo ƙofar ya ce, "It's me. Ana jiran ki a BQ." Tashi ta yi tana turo baki ta zura himar ɗinta sannan ta fito a ɗakin zuwa downstairs. Ummi kaɗai ta samu a falo, ta sunkuyar da kanta ta ce, "Bacci na shi yasa ban fito ba." Ummi ta ci gaba da abin da take, bata kula ta ba. Fita ta yi ta wuce BQ. Ta shiga falo da sallama. Momi ce da mai gyaran jikin a zaune suna magana. Ƙarasowa ta yi ta zauna tana ɗan yatsuna fuska ta ce, "Wai yaushe za a gama ne, Momi?" Anty Halima ta ce, "Ranar da aka fara biki mana." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah daga yau a ƙyale ni, ba na so ni kam. Allah ji nake kamar zan yi amai." Harara Momi ta dalla mata ta ce, "Wallahi baki isa ba, daga yau a daina gyaran jiki ba. Ina laifin ranar Wednesday Tuesday ki huta, Friday a fara biki. Tagumi Rafi'a ta tana kallon ta tace, "Ni dai gaskiya I'm tired, Mommy." Murmushi ta yi. Mai gyaran jiki ta yi cikin rarrashi ta ce, "Kwana 4 fa kawai ya rage, amarya. Kika yi haƙuri kusan sati 3 ma balle kwana 4." Ɗan turo baki Rafi'a ta yi ta cire hijabin jikinta, sannan ta ɗauki zanin da take ɗaurawa ta wuce ɗaki. Su Rafi'a amarya. To masu sauraro, kar ku manta da yi mana subscribe, like, comment da kuma sharing. Da fatan an sha ruwa lafiya. Mun gode da lokacin ku.